Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi. Kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro. Sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale.
Yanzu ban da hauka, ban da hauka, yanzu a kama a sai da gidan mutum? Ni fa aka sai da gidana a ƙasar nan. Wai har an tashi yan haya an sa wasu. Mutum da gidansa a je wani ya sayar, sannan mutane su zo su shiga wai haya.
Daddy, kana dai gani dai, kalli gida sai ka ce gidan kaji ko kuma gidan akurki.
Ina ƙofofin?
Babu.
A.
Amma dai Daddy, ka san dai aikin waye ne ko? Usman ne naka.
A ai ko Usman ne zai san da ni yake magana. Ya taɓo ni wannan karan. Usman ya taɓo ni wannan karan, wallahi da ni yake magana. Gidana an karɓo shi an gama.
Yawwa.
A dubi gidan nan da ya zama. Ya zama kan ƙofa. Ba windows, ba taga, ba ƙofa. Wani irin mutane ne za su zauna a wannan gida? Gaskiya ba zan yadda ba. Ba zan yadda ba. Gaskiya ba zan yadda ba. Sai mu tashe su kawai.
Alhaji, wannan ai yanzu gida ba naka ba ne.
A ya ba gidana ba ne? Ka daina goyon bayansa.
A'a, din dai abu dai matakin dai shari'a, tunda dai ga barista in zai zo a yi maganganu, amma magana tashi yanzu daga gidan nan waye duk ba a hannun ka yake ba, yana hannun shari'a. Haka za mu yi tabbi mataki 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 har a kai matakin da za a ce shari'a ta ce su fita daga gidan, a mallaka maka gidanka.
Ina barista?
Barista mun yi waya, zai zo.
Barista za mu nema. Dole a karɓo gidan nan.
Wannan shikenan, amma fa ni abin da nake so Daddy ka sani shine Usman ne fa naka.
Wani Usman? Usman nawa ne? Usman nawa ne?
Usman ne naka.
Ba nawa ba ne. Me haɗa da shi?
To Allah ya sa. Wai
Ya je kasuwa ya mun barna. Ya zo nan gidan ya mun barna. Ba irin barnar da Usman bai mun ba. Yanzu Usman ba nawa ne. Ba abin da ya haɗa da Usman. Ka daina cewa Usman nawa ne. Mu je.
Daddy, Usman din naka? Usman naka fa, Daddy.
Je.
Abin ba Zuwan ka biyu duk baka same ni ba.
Na je. Eh.
Nace to tunda ka ga Mandara ya zo nema na, akwai abin da ya kawo shi.
Abu ne yaron nan Usman.
Na'am.
Yaron nan Usman.
Na'am.
Ai ina jin wannan ya wuce duk ma abin da ake tunani.
To ya aka yi?
Gidan haya ka je ka tashi bayan Allah, ka ratattake su, ka dinga musu barna, kana cutar su. Wai da duk da haka fa bai ƙyale su ba, wai sai aka yi da akan ce dukan kabarin uwar kishiya.
Na'am.
Duka fa har da bin marayu dan lalacewa, wai gaya mijin baya tarewa.
Inna lillahi
Haba. Ya zo ya jijji musu ciwo fa, ya mammaru wasu. Na sai na tausaya ni kuma uwan marayun nan. Na je na samu Alhaji Kabiru, na ce dan Allah a dubi girman Allah a taimaka musu.
Na'am.
A sama musu inda za su zauna. Wai ashe haka ya zama cibi ya zama ƙari.
To abin da nake so in nuna maka, Usman ya zama annoba, Usman ya zama masifa, Usman ya zama bala'i a garin nan. Duk abin da yake muna ji, muna gani, muna sauraron sa. Mun ga abin nasa ba mutunci, tafiya maka da kare.
Gaskiya.
Kaga ba adalci, ba mutunci.
Ko kaɗan.
To za mu ɗauki mataki, mummunan mataki.
Yawwa.
Ba wani abu da zai sake yi a garin da ba mu ɗauki mataki ba. Sai an bagwara take ɗauka kaya ka faɗa.
Kwarai kuwa, haka yake, ai mun san
An yi ganin ina kaucewa. An san sunan uwan miji ake cewa baba kun zo?
Wallahi
Ai kace larai san da zuwa ba zai yiwu ba. Tara wani abu ce.
Shine.
To za mu ɗauki mataki, mummunan mataki a kansa.
To ya kamata.
Amma ba za mu bura ba.
Ya kamata.
Shi ɗan iska ne, to za mu zama kan fanka.
Aha.
Mu kullum iska ce a kanmu.
A to na san ai yadda muka aka dinga yawo da.
Ai a'a, haba haba.
An da ɗansa za mu yi an buge shi ma ai.
Sai an bagwara take ɗauka kaya aka faɗa.
Wallahi kin ji abin da yaron nan ya mun. Babu abin da bana masa a garin nan.
Kowa ya san ni ne ɗaurin gindinsa a garin nan. Eh, yaron nan na je na kai shi kasuwa, aka ɗora shi a kasuwa, aka sa shi, aka ba shi sto, aka ba shi kaya, aka ba shi kuɗi. Yaron nan da daddare a sto ɗin, da daddare zai je ya buɗe sto ɗin nan ya kwaso, yana ba 'yan mata, yana ba 'yan mata atamfofi. Haka ake rayuwa? Yanzu nan gida na kankare ne mai kyau, ya 'yan haya a ciki. Yaron nan ya zagaya ya je ya yi ƙarya da ni, ya ce wai sun na ce su tashi. Suka tashi nan gaba ɗaya, sannan kawai sai je sai da gidan nan aka zuba wasu 'yan hayan. Yanzu da gidan nan muke bai gani ba gidan. Abin takaici, ya zama kango gidan nan. Yanzu ya zan yi da yaron nan? To yanzu mun je, ni da mun je mun samu lauya zai kai shi kotu, da shi da wanda ya sai gidan da duk wanda yake da harka a cikin wannan harka, duk za a kai su kotu kuma za a hukunta su.
Kai, baka da hankali? Duk akan Usman ɗin kake wannan? Dan ubansa ya mutu shine za ka ɗauke shi ka kai shi gurin lauya, ka kai shi gurin kotu ko? To ai idan wani ma ne ya ɗauki Usman ya kai kotu, ai kai ne mai karɓo shi, amma kuma kai ne yanzu mai kai shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
To hajiya, zan yi da shi? In bar shi ci gaba da in nan yana mun wataran, yana mun wataran wani gurin za shi yi.
To bari ka ji in gaya maka, hannunka baya ruɓewa, ka ɗauki adda ka yanke kayar. Usman babu yanda za ka yi da shi, ɗan ɗan uwanka ne.
Baba, mu fa gaskiya ko da daɗi ya haƙura, mu 'ya'yansa wallahi ba za mu haƙura ba sai mun ɗauki mataki na shari'a.
Kai, kai, kar ka kuma samun baki akan maganar mu da muke da shi. Kar ka kuma. Shi Usman din ba ɗan shi ba ne? To yanda kuke ƴaƴansa, shi ma Usman din ai ɗan shi ne, ɗan ɗan uwansa ne.
To, ki yi haƙuri baba, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri.
To yanzu saboda kawai yana wannan takamar.
Au.
Ya wuce.
Kuka za ka yi wa Usman din? La ilaha illallah Muhammadu.
To yanzu mai rage hajiya, mai rage? Dukiya ta gaba da mai rage? Ya je ya kassara ta, ya lalata ta. Wa'annan yaran suna so su ɗau mataki, wallahi ni nake hana su.
To shikenan.
Shikenan, Allah ya isa.
Ka bar wa Allah.
Cewa ya bar wa Allah.
Kai. Watan bakinka ba zai shiru ba kenan ko? Kai, dukiyarsa fa ba fa taku bace ku kadai ba fa, da fa Usman fa.
Usman?
Eh, Usman din.
Dadi, Usman ɗin naka?
Ka daina cewa Usman nawa. Usman nawa ne? Usman ba nawa ba ne.
Au.
Na ya ce shi ma kai daga yau Usman ba nawa ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Usman ɗin nan dan uwanka kaya ka ce kayar.
A Usman ɗin baba ne.
Eh, ni na so. Wallahi ni Usman dina ne. Tunda ku kai ba ma kai ne kungurumin hatta da wannan kada ya so dan dan uwansa. To yayi daidai. Ni ina son Usman. Zumunci shikenan.
Taku ta haɗa kwajiya. Taku ta haɗa ku.
Allah ya barki da Usman baba, mu je bari.
To ka ji abin da nake so in faɗa ma kenan. Ni mutane mamaki suke ban. Wai ni za a mayar yaro ƙarami wanda ban san abin da nake ba. Wai manajan Alaji wai ikira ni, wai abin da yasa na kira ka, kai dan uwanmu ne, ka riga ka zama mana tilas, kuma ba yadda za a yi waye. Yanzu so nake in tambaye ka kuɗi nawa ne yanzu a hannunka kuma kaya a sito. Wai ni za a yi wayo. Sai na ce kai da Allah malam saurara. Na ce ni za ka mayar kankanin yaro ban san abin da nake yi ba. Wai ai ka san wai saboda wai zai samu matsala a wajen Alaji, wai yana so ya tattara lissafi.
To wai shi gaba ɗaya ma ya mai da kai yaro kenan, ya mai da kai jinjiri baka san komai ba. Ni abin da nake so in nuna maka kullum ina nuna maka abin da ka gana gaya maka ba na hanga na hango ne.
Da na tayar man na ce bulumboti ake ban. Sanda aka zo aka tozarta ni aka dinka wulaƙanta ni, sai yanzu na zama mutum. Wai irin kayayyakin nan da aka bari da me da me za a samu dila nawa? Na ce ka mai da ni ɓarawo kenan ban san abin da nake ba. Na ce ko ka ɗauken yaro tayar man ne tsaye. Wai wai wai.
Wato ya ɗana, wato tarko ya ɗana maka ya mai da kai jinjiri.
Eh.
Yanzu ka nuna musu cewar kana da wani abu. Shikenan su ƙwace, su zare, su yi maka ɓamɓar. Sun mai da sai maka tinkin fakirin maka ɗan zindingir. Su barka ba komai, su barka hoto. Duk.
Irin cutar da suka yi maka ba kai ba ka gani kenan? Kai baka san me kake ba? To billahi lazi wannan mutanen sai ka tashi, sai ka daɗa zagiya, sai ka tashi. Ni mai ƙaunar ka ne, ni mai gaya ma gaskiya ne, kuma ni mai son ka ci gaba ne. Kullum so nake ka gina kanka, to ka nuna cewa na ko kuma gagara kanki. Na ko kuma gagare ka. In baka nuna ko kuma gagare ka ba, ta ina za su gane baka da shi? Nuna kana da shi kenan, shi kenan su kuma zare ka. To a buga a buga haka gani. Sai masallacin da ake ta yi dillalai nawa, mutane nawa na kawo. To haka ake so a barka kenan ka lalace kai ka bi iska. In kuma kake so shi kenan ni sai ƙyale zare zuba. Allah ya zare Haruna zuba maka ido.
Kamar yaya?
To in ka bi bayan su ba sai in ƙyale ka ban zuba ma ido. Ƙarshe su rufa ma kasko su kife ka. Burin su ya cika.
Zama zan yi yanzu kawai duk matsawar da za a yi min, a yi min wata magana kawai zan ce ni ba komai a hannuna. Sai da ka taɓa gayan wata magana ba zan taɓa manta ba, sanda muka haɗu da kai a kasuwa da ka zo wajena. Ka ce ɗansa in ya dawo dole za a yi rigima. Yanzu ba gashi ba, shi ma wannan magana gidan yanzu ina ganin so suke su tada zancen.
To ina gaya maka ni fa in ka ga na gaya maka abu ina hangawa in gano me yake faruwa. Yanzu gashi ɗan ya dawo, shikenan sun kaɗe ka, baka da komai. Idan sun kaɗe ka baka da komai, shikenan sai kuma ka taya amma ka tinkin fakirin. Na ce amma tinkin fakir baka ɗan zindingir. Allah sun ma bambar kenan. To ya kamata ka tsaya tsayi, ka nuna kai gailo ne ma. Shi na abin da nake so da Usman.
Mutum sai Allah. Mutum ba kyau.
Mutum?
Iye.
Ai da kaza ta dan Audu mutum mugun ice, ai haka take. Baka ga hankaka ya ce wai idan kana tsaye da kake mutum, amma kana sunkuyawa sai ya daga.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Masu kallon mu, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji ɗan Magaji, ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya wanda kuke jin tallace-tallace na a kafafen yaɗa labaran ƙasar nan. Wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Lambar waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani. Kamar mutanen da suke sauran jihohin ƙasar nan, mun shirya tsaf wajen tura muku saƙonnin magungunanmu. Baya ga haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan jijiya. Za ka ga mutum yana tafiya takalmin shi yana cirewa ba tare da ya sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ya yi a zaune. In zai tashi sai ya dafa wani abu ko idan zai zauna. Allah ya sauwaƙe. Baya ga haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amalar iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci, ko ka ga gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka ringa jin ƙuraje suna feso ma a gabanka, ko ka ringa ganin sinadarinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa. Baya ga haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata wanda suke shan wahala wajen yin al'ada. In kin zo yin al'ada, maranki zai riƙa miki ciwo mai tsanani, ko ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko fitan farin ruwa, ko ki dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanki. Ina ƙara kira ga waɗanda suka samu lokaci mai tsawo ba su samu ƙaruwa ba, ko idan sun samu ƙaruwan zuwa wani lokaci ma sai murna ta koma ciki. Duk waɗannan matsalolin matsalolin sanyi ne, kuma idan ba a ɗauki mataki ba su kansu suna hana mace ta samu ƙaruwa. Kar ki ce kin je nan kin je nan baki samu biyan buƙata ba. Ki tawakkali ga Allah, ki zo ki same mu, mu kuma cikin yardan Allah da ikon Allah, insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu baki abin da in kin sha buƙatar ki zai biya da yardan Allah. Kamar mutanen da suke fama da ciwon asma, ciwon siga, hawan jini da sauran cututtuka, wanda lokaci ba zai ba mu dama mu faɗi kowane irin cuta ba, amma saboda shawarwari ko ƙarin bayani za ku iya ɗaukan lambar wayar mu a akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani, ko ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da yake nan kan titin Ahmadiyya by Airport Road. Ko mutanen da suke Haɗeja, jihar Jigawa, za su same mu a kan titin zuwa Guru, opposite Secretariat, Haɗeja, Jigawa State. Baya ga haka, ina ƙara kira ga mutane, kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Allah shine mai magani, amma cikin yardan Allah in ka zo gurinmu Za ka samu abin da kake nema. Baya ga haka, muna da ɓangare wanda za mu kwantar da majinyata da duk wani irin lalura da take damunka. Kamar mutanen da suke kwance a gida ba za su iya zuwa su same mu ba. Muna da jami'an da za su iya zuwa domin su duba lafiyar ku.
Assalamu alaikum.
Allah ya ƙara lafiya. Barka da fitowa. A Alhaji, abin da ya kani gurin ka wallahi ba komai ba ne. Ina zaune a cikin gida. Kawai sai na ga jama'a shirin Alhaji sun sauka. Suna zuwa wai kai ka turo su su zauna, nace a'a. Ka san Alhaji, abin da yasa nake taka tsantsan, ba ka san datti a gidan nan. Ba na so na ga sun shiga wata area da ba nan kake so ba. Na yi tsaf na zuba musu ido. Saboda kar na je garin ya sai min aikin sabalan su wuce. Kaga suka haka ba kyau, sai idan ji kawai ka sallabe ni. Kuma Alhaji, in sun zauna a gidan nan ɓangaren kajin gidan gona kar su yi nan ko?
Eh, gaskiya.
Eh, to sai na ce ya kamata in zo in same ka in sanar da kai. Shin da sa hannunka a bar su ko kuwa in sallame su kawai?
Masha Allah. Waɗannan mutanen da ka gani, ni na turo su. Wulaƙanci aka yi musu, aka ci mutuncinsu, aka ci zarafinsu, aka watsar da kayansu daga gidan haya. Shine na ce a tura maka su, ka sama musu waje su zauna. Idan suka zauna kafin nan sai a sama musu mafita. Yawwa. Wai ya bayanin kajin nan guda bakwai da ban gansu ba?
A Alhaji, ka san akwai jaɓa da take barna a cikin wannan gida. To wannan jaɓa da yake ta zamani ce mai ɗan uban wayo. Idan na samo magani na aje mata, sai ta ja shi kir, sai ka kir, ta ɗaura min murfi a kwano ta rufe. Sai ta ciki, ni ina tunanin na ɗara tarko ashe banza na ɗana. Sai ta shiga ta shiga ta sawa ta ci kaji shida ko alama ba ta bari. Ta cinye su kaf. Ai da na zagaya ta bayan na ga ashe bakwai ne. Kuma kaza ita wannan jabar Alhaji da kake ganin ta ni ta gidan gona ce, saboda yanayin girman ta ba yadda za a ka ci kaji bakwai ka fita lafiya ban ganka ba.
Karkare na mun hankali. Jaɓa ce za ta ja kaji har guda bakwai ta cinye har da gashi saboda ka raina mun hankali?
A lulluɓa kaza bargo da kuma gashin ta a bata a ciki. In aka tona kuma ba kyau, Allah ƙara ma lafiya.
To in na zo za mu yi lissafi.
Eh, mai gida na.
Za mu yi lissafi idan na zo. Yawwa, a gaida gida.
Allah ya ƙara arziki. Ba na mota.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai. Duniya ta bi da kai.
To me kake kallo na?
Ni me kake kallo na?
Eh, rashin kunya ta yi ƙarfi. Sai ka zo a ƙofar gidana kana doro, kai ba zabo ba, kana yin doro a ƙofar gidana? Na ce rashin kunya taka ta yi ƙarfi, ka zo har ƙofar gidana? To me kake kallo na?
Kai da wani idan ka san ina kallon ka? In har na kalle ka, kai da wani idan ka san ina kallon ka?
Da idan jiki da ke jikina.
Tunda ba a ƙaunata, ba a so na, sai a kashe ni. Ni ban ga wannan ƙiyayyar da ake mun ba.
Akan me za a kashe ka? A ɗauki alhaki? Waje ɗauki wannan mugun zunubin? Waje ɗauki wannan nauyin da ka ɗauka? Mutum ɗan uwan mutum ne, halinka ne ba a so. Kare ma an kaga an kore halinsa ne mara kyau. Amma mai kyau ne zama ke da shi daidai. Kai halinka ne ba shi da kyau.
Har wani zuwa kuke kuje ku tara yara ƙanana, za a yi mitin a kaina, za a yi group a kaina, za a yi mai a kaina, duk abin da za ku yi sai da ku ƙyale ni.
An tara. Kwarai ma kuwa. Kuma nace ni kaɗai ma gayya ne na ishe ka.
Kuma duk rashin ƙaunar da kuke nuna min, haka za a ganna a ƙyale ni, ba yadda za a da ni, kafin Allah ne ni. Haka za a ƙyale ni sai ta Allah ta yi wallahi, ba dai mutum ba, an buga da ni an ban ni. Ya za ku yi?
Duk abin da kake yi kallon ka nake kar ka ji na ga kar ta san kar tsakanin ni da kai.
Har da wani maganar wai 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 kai kaɗai ka ishan. Kai mun meto.
Kamar ya mai nisa maka doke kan kare da ya maka tumutumu wallahi ko ma mahan gurba.
Hayya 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 hayya!
Ni mai saran mutum wuta na tashi, ni mai dukan mutum kamar ɗan jaki, ni mai saran mutum kamar wani kwaure, ni kaɗai nake ni ka sake nake sai gayya, ni amarama sai an ja, ni jana'iza mugun ya sallah kowa ya durƙusa ba a yi da shi ba, ni hangun mugun ciwo kowa ya kwaikwaye ni ya ɗauke ni, ni tsakar rana mai wuyar gaisawa ina kwana ta wuce ina yini bata zo ba.
Ni ku duddufin barkono iyakacin mace gwiwa, ni ka dangaren bakin tulu a karni a kar tulu a ƙyale ni in ɓata ruwa.
Ɗauki tulun jefa a cikin ruwa haka dangaren.
Hayya!
Hau, a banza talaka ya girma sarki.
A hakan ɗin gashi nan azabar talauci ta sa ba ku iya biyan kuɗin wuta sai da aka sa muku mita.
Kai ka biya mana yanzu?
Mita daga an sama ne, ai wannan ba cuta ba cutarwa kenan. In mun biya ta kawo wuta, in ba mu biya ba wuta ba za ta zo ba, kati ne dama. Ba irin ka ba ne cinye su du.
Haka za a ganna a ƙyale ni, sai ta Allah ta yi hayya mana.
Mai kunnen kashi. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro. Sai ta yi maka ɗaurin goro.
Za ka gani.
Ɗaurin goro. Sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi.
Kabiru. Kabiru. Zo mana.
Lalle Usman. Wato rashin mutuncin naka ma ba kara ba komai, Kabiru ziryan.
Ai kai ba kanin ubana ba ne ba. Ko kanin uwata ne kai?
Gaskiya ne, ba ko ɗaya.
Ko kuma kana da halaka da gyatumina da zan girmama ka?
Gaskiya ne, ba ko ɗaya.
Duk abin da kaga ya samu gafiya, jelarta ce ta ja mata. Bari in gaya ma. Shi yasa kullum addini ya riga ya gama gaya mana komai. Ka bar abin da ba ruwanka. Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Ka bar abin da ba ruwanka. Amma me sai ka shiga abin da ba ruwanka. In zance ake sai ka ji me za a ce. Ko in rigima ake sai ka leko ka ga me ake yi. Dole mu shiga wani hali. Garin leƙe-leƙen nan haka wani ya leko sai ji kake dam lokacin zamanin wannan bam ɗin nan. Kuma shi kenan daga baya kuma sai ka ce waye ya jama kanka. Da baka shiga harkata ba, ba zan zo inda kake ba. Mun zo kan maganar masallaci sai da ka shiga harkata ka ce kan na siyar, wai zaka ban jari. Yan uwanka nawa ne yanzu suke da buƙatar taimako? Ba mai iya mutum sai Allah.
Wannan ba taimako za a yi maka ba?
Kai zaka taimaken? Na ce kai zaka taimaken? Yan uwanka nawa ne suke da buƙatar abinci yau ba su ci ba? Ai wadata mutum sai Allah. Kai waye kai? Mutum mai rauni, gajiyayye.
Kai yanzu baka ganin laifin shugabanni da suke ƙara mana man fetur, suke ƙara mana kuɗin gas? Baka ganin laifin su, Usman, saboda baka da mutunci ka zo har ƙofar gidana ka ce zaka ci mun mutunci?
Duk bala'in da kuka zuba wa al'umma a watan Ramadana na masifar kankara duk ba ku gani ba. Na azabar kayan abinci da kuka je kuka yi, yau in ka siya abu ₦10 ko ₦100, kana koma kasuwa an ƙara mar 50, gobe an ƙara mar 50, don bala'i a shana sai da kuka ƙara mata kuɗi. Kai ma kana ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa a nan garin, sai abu ya faru sai ku kalawa shugabanni. Halinmu ne duk wata masifa mu junanmu mu 'yan uwanmu muke gagaya. Talaka shi yake gagaya ɗan uwansa talaka. Kullum masifa ana ƙaƙaro ta, kuma duk da ku ake yi, da wani ake wadan masifa. Kankara, kankara tafiya wata a watan Ramadana ₦800 don masifa kankara da talaka zai sha. Kato ka ɗauka irin wannan gangame miyar yar banzar kankaran nan wadda sai an wanke hannu an wanke kafa a ciki, ₦1,500. Shege ka ɗauka irin katuwar kankaran nan, shege ka shanye irin mai babban kan nan, shege ka shanye wai 1,500 yar banzar kankaran nan. Kuma duk wannan masifa ku kuke haɗa ta. Shine kuma yanzu ka tsallaka ka tafi maganar ba da wai guri a zauna ana zagi na, ko ka ba su guri su tsuguna don a zage ni, wai na je na tashe su daga gidan haya. To an tasa ɗin, na ce Kabiru an tasa sai me?
Wallahi Usman, ka kiyaye rashin mutunci. Kaga taɓa maraya wallahi ba kankanin hadari ba ne. Allah subhanahu wata'ala da kansa yake cewa innal ladzina ya'kuluna amwalil yatama innama ya'kuluna nara fi butunihim. Allah yana cewa dukkan masu cin kuɗaɗen marayu wutar jahannama suke zuba a cikin su. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ana wa kafilil yatimi ka hataini, ya nuna yatsunsa masu albarka ya ce ni da wanda ya jibinci al'amarin maraya kamar haka muke a aljanna. Amma kai ka kore su ka tarwatsa su saboda tsabar rashin mutunci irin naka, har ka watsar da kayansu a waje saboda baka da mutunci Usman, baka ganin girman kowa a garin nan. Eh, baka ganin girman kowa, duk wanda ya taba ka sai ka taka shi ka hau kansa Usman, saboda baka da mutunci. Eh,
ba wani abu da zaka gaya mana.
Yau dai zuwa kai ka ci mun mutunci har gida.
Haka kuma abin da zan gaya ma daga yau sai yau, duk ranar da ka ƙara shiga harka ta Kabiru, idan ba sai na samu katako falanki 2 by 2 na dankara ma shi a haƙoranka, na zuban ma da haƙora.
In mai da kai mai giɓi wawulo da me za ka ci wake, ko in zo in samu nan gidan naka kawai sai in zazzaga ma fetur a rasa waye kai dai baka gani bane, amma gida zai riƙa ba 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 kan ka fito ka tafi ina barzahu, al'umma sun huta.
Ni ɗin?
Eh.
Wallahi Usman, ka kiyaye ni. Wallahi ka kiyaye ni, zan sa a sarƙafe ka. Ka kiyaye ni.
Ka daɗe baka sa ba, ko kuma sai dai ka ga nan gidan ba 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 kuna abubuwa.
Gidan nawa?
Kuna rayuwa ba manufa.
Gidan nawa za ka banka wuta?
mun zube. Mun zube ba manufa.
Yana da Ka saurare ni, za ka ji kira.
ba ma tausayin junanmu. In ji kiran.
Na ce za ka ji kira, ka saurare In dai rashin mutunci ne, ka daɗe baka yi ba.
In ji kiran. In ji kiran.
Dama ka jima kana yi, ƙyale ka aka yi. Rashin mutuncinka da kake yi ba wanda bai gundura ba. Amma daga kaina ka daina in Allah yadda. Wannan fitsarar da kake ka daina.
To.
Muna taimakon mutanen mata, ka gansu dodo dodo suna zuwa ƙofar gidanmu da matan aure su ɗauko jirajirai suna zuwa, muna taimaka musu. Ka ce woyo kuma hoton da muke ɗauka ba ajiyewa muke saboda tarihi ba?
Tarihin me?
Eh?
A tariho.
Saboda tarihi muke ajiyewa.
Kuma matan da kuke ba sadakar in ba fa ido kuke ba ku shiga da biyu ciki. A sono aka yi a wannan a garin nan muna kallo. Matan da ake tara ake taimakon su, taimakon ba na Allah ake musu ba wallahi. Ana taimakon su kuma ana yin wubda biyu cikin gida. Duk wani abu da talaka zai ji daɗi a ƙasar nan ya gagara, kuma imu imu ne sai mu ta zagin shugabanni. Duk wata masifa tana nan ɗinmu. Duk wata wani bala'i yana nan ɗinmu. Yana nan. Allah ya isa sai a haɗa da guda biyu ciki, mata biyu ciki, an yi ciki da su, za a ba su ɗaukin.
Duniya za ta yi maka ɗauri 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka
Al'ummar mu ta zube, ba mu da kirki.
Sai ta yi maka ɗaurin goro.
Bawan Allah, ya kwana biyu?
Wallahi lafiya lau.
Wallahi dama ni na aika a kira ka. Wai ya magana canji da ne har yanzu shiru nake ji. Kuma muna da sauran canjin da za a ba mu, amma kullum shiru ba magana.
Ai magana gida ma ki bata. Dan a yanzu maganar da nake miki yanzu haka gidan nan an riga an sai da shi.
An sai da gida kuma?
Wallahi.
To maman yaran kuma fa ya ta yi?
To ita dai maman yara ya Allah ya taimake ta. Wallahi sakamakon da akwai wani alaji da ya ji wannan halin da ta shiga sai ya kira ta saboda ya ganta da tarkacen yara, sai ya kira ta sai ya bata wani gida a nan baya ya bata. A nan dai na ji ana magana gidan an bata gida a nan.
Allah sarki rayuwa. Ko za ka taimaka ne ka mun hanya wurin alhajin nan? Kaga nan wurin kuma neman aro aka bani, sai ma sun fara gajiya da ni.
To ai ni da ma baki da baki same ni ba inda a ce ina da hanyar da zan yi haka. Saboda a yanzu haka ni kaina kin ga a cikin shagon Khalifa a nan nake zuwa nake dan kwana, sakamakon kin san yanayin garin yanzu babu kuɗi. To yanzu idan na je na ce zan ɗauke ki in kai ki wajen shi alaji. Idan shi alaji bai ce zai idan ma sama a matsayin ya ba da gidan nan shi alajin. To yanzu idan ya bayar ita waccan maman su Kalisa ɗin nan, a yanzu maganar da nake miki kika je gidan nan za ta rage miki wani kallo za ta rage miki. To ita yanzu kin ga kamar ita maman Kalisa yanzu a misali samun je an samu alaji normal an rabu ya ce zai baki gida, kina zuwa yanzu za ta ɗanɗarsa wani abu a ranta.
To Allah dai rufe asiri. Mutanen da sun fara nuna min abin nan a fuska. Kai kafin abin ya kai ga wulakanci ya kamata in tattara in kara gaba.
Gaskiya dai ka. Yanzu dai babu abin da za mu ci gaba da yi sai addu'a. Shi kuma ragowar kuɗinmu na wajen su za mu yi ƙoƙari tun da ga tayin da suka biyo mana mu ma sai mu biyo musu ta bayan fage. Duk yadda za mu yi tun da shi yana ji shi ɗan yau ne, mu in mu mun ma fi ƴan yau inda nake ji na an za mu tuno sana'a baya wallahi shi ko ruwa ba zai sha ba.
Kiya da ka taimaka, ka taimaka dan Allah.
Ai matsala a ce babu maza ne. Amma tunda da maza a harka ai ko ba sa so sai sun fito da
To shikenan, nagode, Allah ya saka da alkhairi.
Shikenan, sai an To ba matsala.
Sai mu yi magana. Yawwa, sai an jima. Yawwa.
Billahi allazi in ya
Ha?
Baban Faisal.
Yusuf?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Yawwa.
Lafiya lau.
Wallahi alhamdulillah.
Madalla.
Yawwa. Baban Faisal, dama ka san yanayi na rayuwa.
Na'am.
Yau da gobe muna ganin abubuwa suna taɓarɓarewa area nan.
Na'am.
To gaskiya bai kamata a ce mu mu riƙa ɗaukan mataki a hannunmu ba. Kaga da yake mu mun yarinta da waye dai, to shine muka ce bara mu zo mu same ka. Mu gaya maka makasudin abin da ya saka Usman gaskiya yana zuwa yana ɗaukan yarin yara ya je ɗauki waccan ya ɗauki wannan.
'Yan matan unguwa kenan yara.
'Yan mata.
'Yan mata yake zuwa ke ɗiba ke kawo ta.
To ku babu inda ya fiye kai su ma saboda hotel.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kace aikin babba ne unguwar zoma da adda. Ta kai lalacewa ta kai haka?
To ba mu san komai mai gobe me za ta haifar ba, zai iya ɗaukan waccan maybe kuma ya zo ma iya ɗaukan ma Rabia yanka.
Kai Rabia ina ko mara kare ya san cau. Ai bai isa ba. Ba dama sata a lahira kawo duniya a sayar. Za mu ɗauki mummunan mataki a kansa. Mu bai isa ya mana haka ba. Kai ba ka da labarin kakana ƙaura ƙugel? Jarumtaka a duniya ba wai bai san shi ba, bayan ya mutu ma kabarinsa ya kama gada. Kuma idan ina bacci baya tashi a tashi a take, sai dai akalla masara da barandami sannan ya miƙe. Da barandami ke sa kwalli saboda tsabar tauri. To kuma ni ya haifi ubana, ni kuma aka haife ni, kuma duk na gaji wannan abun. Har ne zo mana wannan ba zai yiwu ba.
Ku ne dama maganin sa Yawwa.
To mu ne maganin sa. Da dahuwa fa da farfesu labarin wuta suke ji, tsire shi ga zahiri.
Eh.
Ni na san duk inda zan biyo masa in cimma nasara a kansa. To abin da kuka zo kuka yi kun kyauta. Haka ake son matasa masu biyayya ga shugabanninsu. Biyadin ma biyadin.
Gaskiya ne.
Ni kuma ni na san me za mu ɗauka a kansa. Duk fa abin da yake yi mun sani. Kunu ne ya sanyi shi sa kuturu sa hannu yake laliban gaya. Inda zafi bai sai yi ba.
A to ai dama baban Faisal mun ɗauka ai babu mazaje a garin.
Kai ba mazaje? Inna lillahi, amma wannan yaro ka ci mutunci na. Ina ji kan ƙaura kugel. Ya yi ubana. Ubana ya yi ne sana. Wani yaro ga amma na ga ni ga ƙaura kugel sai ga.
Yanzu yadda za a yi, ka gane, duk mu bar maganganun nan. Kawai abin da zai fi ka zo mu sha ruwa tare.
Kai dai wato ka matsa akan batun maganar shan ruwan nan, wato dai na fahimce ka dai kwaɗayin ladan nan kake buƙata dai a zo a sha ruwan nan. To insha Allahu ne alƙawari zan zo mu sha ruwan nan, shikenan.
Yawwa.
Shine ai.
Duniya za ta yi maka ɗauri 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi